بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a darasi na 275 a cikin karatunmu na Al-Muwatta ta al-Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alaih. Yau 1 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1446. Rabi'ul Awwal ya cika nan ba a ga wata ba, kuma Sultan ya sanar cewa yau ne 1 ga wata. Na haka ma ya dace da kalandar masu kalandar agogo ma za su gani yau 1 ga wata. Kuma wannan rana ta dace da 4 ga watan 10 shekara ta 2024 ta miladiya. Muna dai cikin Kitabul Buyu, babin a cinikayya. Za mu tashi babu ma yuf'alu bil walid, babi na 425 ko hadisi na 335. Na'am. Ko dai mu ce nassi ba hadisi ba, dan wata dan asar ne wannan ba hadisi ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى:
Na'am, Imam Malik Allah yadda da shi ya ce,
باب ما يفعل بالوليدة إذا بيعت والشرط فيها.
To, babin yadda za a yi da kuyanga idan aka sayar da ita alhali an kafa sharaɗi a cikin cinikin nata, an kafa sharaɗi a kanta. Idan akwai wani sharaɗi da aka gitta a kanta kuma aka sayar da ita. Wannan hukuncin ya keɓanta da kuyanga. Saboda akwai abin da kuyanga ta keɓanta da shi wanda sauran ababen sayarwa ba su keɓanta da shi ba. Shine cewar ita kuyanga ya halatta a yi istimta'i da ita, ya halatta a take ta in aka mallake ta. To, amma akwai ƙa'ida ta shari'a, shine al'aslu fil furuj al-hurma. Asali akan mutum ya halatta ma kansa mu'amalar aure da mace haramun ne. Asali haramun ne kai mu'amalar aure da mace har sai ta tabbata cewa halaliyarka ce ta hanyar aure ko ta hanyar mallaka. An fahimta? To shi yasa a wannan ya sanya hukuncin kuyanga ya saba ma sauran ababen sayarwa. Sauran ababen sayarwa in akwai shubha babu komai, amma kuyanga in aka samu shubhar mallaka, to ba za a ce a ai ba komai ba. A'a, dole wato akwai hukunci akan duk wani sharaɗi da zai taƙaita ingancin mallakarta. To shine Imam Malik ya kulla wannan babin. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahya ya zanta min hadith an Malik daga Malik daga Ibn Shihab shine Az-Zuhri.
أن عبيد الله بن مسعود أن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود.
An daga Ubaidullah ibn Abdullah bin Utbah bin Mas'ud, ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'a al-Hudhali, wato dan uwan Abdullah bin Mas'ud. Na'am.
أخبره أن عبد الله بن مسعود
Ya ba shi labari cewa Abdullah bin Mas'ud
ابتاع جارية من امرأته زينب الثقفية.
Ya sai wata kuyanga daga matarsa, ita ce Zainab al-Thaqafiyya. Wato shi Ibn Mas'ud ya sai baiwa daga wajen matarsa, ita ce matarsa, ita ce Zainab al-Thaqafiyya.
واشترطت عليه.
Kuma sai ta kan sa masa sharaɗi.
أنك إن بعتها فهي لي بالثمن الذي تبيعها.
Cewa kai idan ka sayar da ita fahiya li, to za ta tabbata a gare ni bi thamanin ladhi tabi'uha bihi, da farashin da za ka sayar da ita da shi.
فسأل عبد الله بن مسعود من ذلك عمر بن الخطاب.
Sai Abdullahi bin Mas'ud ya tambayi Umar Ibn al-Khattab akan wannan.
قال عمر بن الخطاب:
Sai Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ce,
لا تقربها.
kada ka kusance ta.
وفيها شرط
Alhali akwai wani sharaɗi a cikinta ga wani mutum, inda wani ya kafa sharaɗi a kanta. An fahimci wannan kissar ko? Wannan na farko dai wannan asar ne, wannan abu ne wanda ya faru a wato bayanin a fatawar Sayyidina Umar Ibn al-Khattab. Saboda haka ba hadisi ne marfu'i ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, asar ne. Kuma wannan asar ɗin akwai yankewa a isnadinsa, saboda shi Ubaidullahi bai riski a riwayarsa daga Ibn Mas'ud mursala ce, bai haɗu da shi ba, kamar yadda Al'ala'i ya tabbatar a cikin Jami'ut Tahsil. Akwai inqita'i. Sai dai wannan labarin ya shahara don Ibn Abdulbar ya kawo asani waɗanda suka tabbatar da wannan kissar ta waɗansu hanyoyi ba ta hanyar da Maliku ya kawo su ba, rahmatullahi alaihi, wanda kamar duk su ma dai akwai inqita'i. Daga ciki akwai abin da Sufyan ibn Uyayna ya ruwaito daga Miswar ibn Makhrama daga Alqasim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq, cewa Abdullahi bin Mas'ud ya sai wata kuyanga daga matarsa, sai ta sa masa sharaɗi kan cewa sai dai ce masa hidima kawai. To sai ya tambayi Umar bin Al-Khattab akan wannan, sai Umar ya ce masa ai duk abin da ya zamanto an yi to wani yayi togaciya gare ka a cikin abin da ka saya bai zamanto dukiyarka ba. Haka zalika na'am, saboda haka to wannan kaga zai shaida ga riwayar Malik, saboda haka sai ya zamanto asar ɗin ba za a yi hukunci a kansa da rauni ba, tunda shi kansa inqita'i ma inqita'i ne wanda yake illa ba mummunar illa ba. Wato shi Abdullahi bin Mas'ud matarsa Zainab al-Thaqafiyya ita ma sahabiya ce, tana da wadata don har tana fitar da zakka. Ta je ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce mijinta Abdullahi bin Mas'ud ba shi da hali, za ta iya ba shi zakkarta, za ta iya ba shi zakka in ta fitar, ita kuma tana da dukiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ta bashi, hiya sadaqatun wasila, sadaka ce da sada zumunci. Mace za ta iya ba mijinta zakka, miji fa zai iya ba matarsa zakka? Ba zai iya ba ta zakka ba, saboda ne nauyinta yana kansa, ko ba haka ba? Saboda haka in ya wadata dole ita ma wadatacciya ce, saboda nasa nasu ne, nata kwa nata ne. Amma ita za ta iya bashi zakka saboda nata nata ne, ba shi da haƙƙin ta ciyar da shi, saboda haka za ta iya ba ta zakka. Daga wajen Ibn Mas'ud muka samu wannan sunnar. Kuma shi yasa waɗansu da zaka ji suna magana cewa duk wanda ya sanya ƙaidi akan cewa akwai wanda ba a bashi zakka daga cikin makusanta, yana faɗan magana ne babu dalili. A'a, shi ne yake faɗan magana babu dalili, saboda bai duba wato ruhin shari'a ba da ma'anar shari'a a cikin babin zakka. In ka ba ma ɗan uwanka, hakika haka ne, sadaka ce da sada zumunci. Amma wanda dama Allah ya ce dole ka ciyar da shi kamar yadda za ka ciyar da kanka, shi ba za ka bashi zakka ba, saboda dole sai ka wadata shi kafin in an samu rara sannan ka zamanto mawadaci da zai fitar da zakka. Idan bashi dukiyar akan biyan bukatarsa ta ci ko sha ko wajen zama ko asibiti zai sa dukiyarka ta tawaya daga nisabi, to ya zamanto sai zakka ba ta hau kanka ba, wannan shekarar ba za ka ba da zakka ba. Kana da mahaifi mabukaci ne, kuma a gidan haya yake, lokacin biyan haya ya taso, ba shi da halin biya, kana da kuɗi, dole ka biya masa, dole ka biya masa. Da ka biya masa kuɗin haya, sai kuɗinka sai ya zamanto ba su kai nisabi ba. Da baka biya masa kuɗin haya ba, da kuɗinka sun kai nisabi, to wannan shekarar zakka ta faɗa a kanka.
Saboda baka zamanto mawadaci ba. Me yasa? Saboda kai hidimar kanka, don hidimar mahaifinka hidimar kanka ce. Kamar yadda yake sai ka yi ma kanka hidima ka samu rara a dukiyarka za ka fitar da zakka, haka sai ka yi ma matarka da ƙaramin ɗanka da ƙaramar ƴarka da mahaifinka hidima. To almuhim, wannan dai mun riga mun yi shi, babin zakka. To ita Zainab al-Thaqafiyya ita ce matar Abdullahi bin Mas'ud, ita ce da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nemi izini, aka ce masa Zainab ce, ya ce wacce ce daga cikin Zainabobin, ayyu zayani? Sai aka ce imra'atu bin Mas'ud, matar Ibn Mas'ud. To anan ne muke cewa babu laifi mace a santa da matar mijinta. Abinda aka hana a shari'a da Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ka dangana ta akan cewa kamar yar mijinta, ka ce Zainab binta Abdullahi bin Mas'ud. Wannan in ka faɗa haka ka yi ƙarya. Mrs. Babu laifi ka ce ma mace a Mrs. Zainab Abdullahi, a ce Mrs. Zainab Abdullahi, don ma'anarsa Zainab matar Abdullahi. A larabci ne, saboda su larabawa masu gaskiya ne, komai suna faɗansa ɓalo-ɓalo. In suka faɗi wane sai su faɗa alaƙar, su ce wane ɗan wane, ko wance ‘yar wane, ko wance matar wane. Ba za su haɗa sunayen biyu ba kamar yadda ake a turanci, muwa kuma yanzu muwa muka ɗauka muke yi. Amma ko mu da a Hausa, mu kafin zuwan tasirin Turawa, ai haka ake yi. A ɗan wane, wani lokaci ma ba a faɗan sunansa, sai dai a ce ai ɗan wane ne, har ya shahara da kan cewar ai ɗan wane ne. To amma saboda ta haɗuwa da Turawa, yadda su suke sanya sunaye guda biyu, wanda suna na biyu ɗin zai iya nufin uba, zai iya nufin miji, zai iya nufin waliyi, majibinci, guardian, duk zai iya ɗaukan wannan. To ba za a rataye hukuncin shari'a na hana wato a kira mutum da sunan wanda ba mahaifinsa ba, ya zama to a ɗabbaka shi a cikin wannan. Ita ma wannan daga kissar Zainab tare da Abdullahi bin Mas'ud muka sani. To a wannan kissa, wannan ta faru ne bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi bin Mas'ud ya sai kuyanga daga wajen matarsa Zainab al-Thaqafiyya. To ta sayar masa, sai ta sa masa sharadi cewa duk lokacin da ya tashi sayar da ita, to ita za ta saye ta da kuɗin da zai sayar. Bisaman alladhi tabi'uha bihi, da kuɗin da zaka sayar da ita da shi, ko nawa ne ita za ta saya. Wato tana da haƙƙin cewar idan da wani inda zai sayar ma wani, to tana da haƙƙin ta je ta ce wannan ciniki ya ɓaci, ita ce take da haƙƙin ta saya. Shine ma'anar sharaɗi. To shine ake ce ma buy back clause ko? Ka dawo da abin hannunka. In za a ɗaga kai za a bama duk lokacin da aka tashi ɗagawa. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya tambayi Umar ibn al-Khattab. To sai Sayyidina Umar ya ce masa kada ka kusance ta alhali akwai sharaɗi ga wani. Kada ka kusance ta alhali akwai sharaɗi ga wani. Wannan akwai fassara ga abinda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗa. Waɗansu suka ɗauki wannan akan cewa wannan ɓata cinikin ne, saboda haka ma'ana la taqrabaha, ai kada ka kusanci mallakarta, kada ka kusanci wannan cinikin. Ya ce wato ɓataccen ciniki ne saboda sharaɗin da aka sanya, domin dukkan sharaɗi da aka sanya a cikin abin da aka sayar wanda zai taƙaita mallakar mai saya ga abin da ya saya, ɓataccen sharaɗi ne. Tunda ai an taƙaita mallakarsa ko cewa in ya tashi sayar da shi kar ya sayar da shi ga wanda ya ga dama, lallai ya sayar da shi gare ta, ga wanda ya sayar. To wannan nau'i ne na tahjir, na takurama mallakar wanda ya sayi abu. Saboda haka shi kuma ciniki idan ya afku akan haka ɓataccen ciniki ne, domin yayin da shi mai saya ya sharɗanta ma mai sayarwa Ya sharɗanta ma mai saya wannan sharaɗin, to mai saya ya saya ne ba lallai ya zamanto da amincin zuciyarsa ba da sakankancewarsa, don an takura masa a cikin sharaɗin da aka sanya masa. Saboda haka bai zamanto ya yi ciniki da taradin, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, bata zamanto kasuwanci da aka gina shi akan aminci da yarja tsakani ba, wato babu qibu nafsin, babu daɗin rai a ciki, saboda an takura masa. To don haka waɗansu suka fassara wannan akan cewar Sayyidina Umar ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud la taqrabaha, ai kada kai wannan ciniki. Waɗansu kuma suka ce a ciniki ne ingantacce, sai dai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce kada ka kusance ta, bi ma'ana kada ka yi mu'amalar aure da ita alhali akwai sharaɗi a kanta. Saboda haka, saboda asali a cikin alfuruj haramci ne. To tunda wannan akwai shubha cewa mulkinsa ga wannan kuyanga bai zamanto mulki 100% ba, dan an sanya masa nau'i na ƙaidi wanda wannan ƙaidin zai taƙaita mulkinsa. To tunda ku haka ne, kuma wannan kuyanga ce, to bai halatta zai iya yin, za ta iya masa hidima, zai iya sai za ta iya masa hidima, zai iya bayar da ita aro don taima wani hidima, zai iya sanya ta ta yi aiki ya rinka karɓar kuɗin haya, kuɗin ƙodagon da ta yi, duk zai iya wannan. Amma saduwa da ita, saboda akwai wannan sharaɗi da aka yi, ya ce masa kada kai, akwai shubha. Shine suka fassara maganar Imam Malik akan wannan. To irin wannan ciniki, bari mu ƙarasa babin sai mu zo mu yi magana akan wannan ciniki bai usuniya. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Yace kuma ya zanta min hadisi daga Malik, daga Nafi',
عن نافع عن عبد الله بن عمر
daga Abdullahi bin Umar, cewa shi Abdullahi bin Umar ya kasance yana cewa
أنه كان يقول: لا يقع الرجل وليدة
mutum ba zai sadu da kuyanga ba
إلا وليدة إن شاء باعها،
sai dai kuyangar da idan ya so ya sayar da ita,
وإن شاء وهبها،
idan ya so ya bayar da ita kyauta, idan ya so ya riƙe ta,
وإن شاء أمسكها، وإن شاء صنع بها ما شاء.
in ya so ya aikata abin da ya so da ita. Don ga wannan shine ya wadda ya bayyana abin da ke cikin abin da ya bayyana abin da Malik, abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Shi Abdullahi bin Umar yake cewa mutum ba zai sadu da kuyanga ba sai kuyangar da take babu wani sharaɗi akan mallakar ta gare shi, sai ta zamanto wadda in ya so zai iya sayar da ita ga wanda ya so, in ya so zai iya kyauta da ita, idan ya so zai iya riƙe ta ya ta zamanto matarsa, a ta zamanto wanda yake mu'amala aure da ita, in ya so ya aikata abin da ya so da ita. Wato sai wanda yake mulkinsa gare ta babu wani ƙaidi a cikin wannan mulkin, ita ce kawai zai iya saduwa da ita. To wannan ya bayyana abin da ya sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya wanda ya bayyana fassara ta biyu akan cewar cinikin ya inganta, sai dai Sayyidina Umar ya ce masa kada ya kusance ta alhali akwai sharadi ga wani. To fatuwar wannan bayanin na Abdullahi bin Umar ya dace da abin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗa kan cewa ba a saduwa da kuyanga sai idan mulkin mai ita gare ta ya zamanto mulki ne 100% wanda babu wani ƙaidi da wani sharaɗi a kansa. Na'am, ƙala Malik.
قال مالك: في من اشترى جارية
Maliku ya ce akan wanda ya sai kuyanga da bisa sharaɗi
على شرط على شرط أن لا يبيعها
da sharaɗin cewa bisa sharaɗin cewar ba zai sayar da ita ba, ba zai yi kyauta da ita ba, ko abin da ya kama da wannan na daga sharaɗai,
ولا يهبها أو ما أشبه ذلك، فإنه لا ينبغي للمشتري أن يطاعها،
to baya dacewa ga wanda ya saya ya sadu da ita.
ذلك أنه لا يجوز له أن يبيعها ولا أن يهبها.
Wannan ku dalili shine baya halatta a gare shi ya sayar da ita ko ya yi kyauta da ita.
فإن كان لا يملك ذلك منها
To idan dai har baya mallakar wannan daga gare ta,
فلم يملكها ملكا تاما،
To ya zamanto bai mallake ta ba mulki cikakke.
لأنه قد استثني عليه فيها ما ملكه بيد غيره.
Domin an togace masa a cikinta abin da ya mallake shi aka sa shi a hannun waninsa.
فإذا دخل هذا الشرط
To idan wannan sharaɗi ya shiga, to wannan sharaɗin bai kyautata ba.
لم يصلح. كان بيعا.
Wannan ciniki sai ya zamanto ciniki ne abin ƙi, bi ma'ana ɓatacce. Bi ma'ana ɓatacce. To wannan a kunga Malik rahmatullahi alai ya bayyana fatuwar Abdullahi bin Mas'ud, wanda ya nuna kan cewar wato tasarrufi a cikin abin da aka saya da ciniki wanda yake ɓatacce, idan auren kuyanga ne, to yana wajabta a yi tawakkufi akan tasarrufi a cikinsa, a tsaya akan tasarrufi, saboda ƙa'idar da ta ce asali akan mu'amalantar aure shine haramun ne har sai mulki cikakke ya tabbata ko aure ingantacce ya tabbata a wajen ciniki. Amma a wajen aure shi wannan hukuncinsa a shi wannan ana sauƙaƙawa. Kamar idan mutum ya yi aure wanda yake akwai shubha akan ingancinsa, to wannan auren zai ije ma mutum haddi, ba za a yi masa haddi ba. Yanzu kamar mutum ya je ya aure babu waliyi, kaga ɓataccen aure ne, dole a ɓata wannan auren, komai shekarun da aka yi, komai 'ya'yan da aka haifa, sai an ɓata wannan auren. To amma za a ce za a yi masa haddi saboda ya yi aure a wanda yake babu waliyi, ɓataccen aure? Ba za a ce ba, saboda akwai shubha ta cewa ai waɗansu malamai, mazhabar Abu Hanifa, ana aure ba waliyi. Amma da zai auri mace ta biyar, yana da mata huɗu, sai ya auri ta biyar, eh, akwai haddi, saboda abu ne wanda yake ma'lumun min addini bi darura, an sani bisa larura cewa mutum auren mata huɗu kawai zai. To idan ya je ya auri ta biyar, sai dai idan sabon musulunci ne. In sabon musulunci ne, bai daɗe da musulunta ba, to sai a yi masa, sai a ce akwai shubha. To amma wajen ciniki ba a yin wannan. Wajen ciniki idan akwai shubha, idan cinikin ya zama to ɓatacce, to tasarrufin mutum a cikin abin da ya saya to yana dakatawa, ba zai tasarrufi a cikinsa ba. To shine Malik ya ce a cikin irin wannan ciniki wanda aka yi, wanda aka ce ma mutum ba zai sayar da abin da ba zai sayar da kuyangar ba, ba zai yi kyauta da ita ba, wannan ya zama to bai mallake ta ba cikakken mulki, domin sharaɗin da ya sanya waninsa ya mallaki wani abu a kanta, wannan sharaɗi ne da ya nuna mulkinsa a jiki, mulkinsa ga wannan kuyangar ba cikakken mulki ba ne. To tunda ko ba cikakken mulki ba ne, ba zai halitta ya mu'amalar aure da ita ba. To sai a koma kuma Malik rahmatullahi alaihi sai koma kuma asalin cinikin. Me hukuncin asalin irin wannan cinikin? Mutum ka sai, wato mutum ya sayar da kuyanga, ya sharɗanta ma wanda ya sayar masa cewa da sharaɗin kan cewar ba za ka sayar da ita ba, ba za ka yi kyauta da ita ba, kuma in har za ka sayar da ita, ni zan biya kuɗinta, saboda ba na so ta koma hannun wani in ba hannunka ba. To wannan cinikin shine Malik ya ce wa kana bai'an makruha. To shine kaga ya dace da tafsirin farko kenan na abin da Malik, abin da Sayyidina Umar ya ce la taqrabaha wa fiha shartun li'an, kada ka kusance ta, wanda yake shine fassarar da su Ibn al-Qasim suka yi na maganar Malik rahmatullah, na maganar Sayyidina Umar. To sai bayanin illar, a me yasa wato irin wannan ciniki kenan, wato Malik ya ce ɓataccen ciniki ne. Suka ce saboda wannan ciniki shine wanda ake ce ma bai'u suniya, bai ciniki wanda aka togace wani abu, ciniki da aka togace shine kamar mutum ya sayar da gidansa, Ya ce idan ka tashi sayar da shi zan dawo maka da kuɗin da ka saya, dawo da gida. An fahimta? Shine wannan, shine bai usuniya, ɗaya daga cikin surorinsa kenan. Ko kuma ka sayar da abu ka ce ka sharɗanta cewa ka togace wani ɓangare, kamar ka sayar da wato ka sayar da garke na shanu, amma sai ka ayyana waɗansu ka ce banda wannan, banda wannan, banda wannan. To shi wannan ciniki idan ya faru, idan abin da aka togace majhuli ne, ba a san shi ba, to zai kai ya zuwa ga algharar, zai kai ya zuwa ga rikici, rashin tabbas, sai ya zamanto haramu. Kamar mutum ya sayar da garken shanu ya ce ban da shanu 10, amma bai ayyana waɗanne ba. To kamar yadda in ka sayar da shanu 10 baka ayyana su ba, wannan wani irin ciniki ne? Cinikin garar ne, cinikin garar ne, babu tabbas tunda baka san abin da ka saya ba. To haka in ka togace duk abin da yake sayar da shi garar ne, to togace shi shi ma zai zamanto garar, ba zai halitta ba. To dalili hadisin Jabir wala an cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an thunya illa an tu'lam, ya hana yin togaciya a wajen ciniki sai dai idan abin da aka togace an san shi, ko kuma idan abin da aka togace zai kai ya zuwa ga riba, zai kai ya zuwa ga riba, ya zamanto sharaɗi da yake kai ya zuwa ga haramu. Yaya yake zamantowa sharaɗi ya zuwa ga riba? To shine bai usuniya da ya shahara wanda mutane suke yi, a wanda mutanen Misra suke kiransa bai'ul mu'ad a can zamanin da, kamar yadda al-Hattab a cikin Tahrirul Kalam fi ahkamil shurut wal iltizam fi na'am fi na'am fi ahkamil shurut wal iltizam yake cewa bai'ul mu'ad shine mutum yana buƙatar kuɗi, sai ya je ya samu mai kuɗi ya ce ya sayar masa da gidansa, amma zai zauna a gidan ya ci gaba da biyan haya. Maimakon ya mallake shi sai ya rinka biyan sa haya. Sannan duk lokacin da ya dawo masa da kuɗin gidansa, to shi kuma zai sayar masa da gidan, zai mayar masa da gidansa. An fahimta? An fahimci surar aiko? Wato kana da gida Alhaji Bala, gidanka ne, baka biyan kuɗin haya, sai ka zo ka samu Ababa ka ce wannan gida Ababa na sayar maka miliyan 10, ba ni miliyan 10, zan rinka biyan ka kuɗin haya duk shekara, zan rinka biyan ka rabin miliyan kuɗin haya. Daga duk lokacin da na dawo maka da miliyan 10 za ka dawo min da gidana. Eh? Na? A ba haya purchase ba ne. Ya zama haya purchase. Na'am? Ko ba a ƙara komai ba. Yawanci haka suke, wato an fahimta wannan shine kuma malaman Hanafiya suke ce masa bai'ul wafa. Bai'ul wafa. Mutanen Misra suna ce masa bai'ul mu'ad. Al-Hanafiya kuma suna ce masa bai'ul wafa.
Miliyan 10 sai gida.
Eh. Eh.
Zai rinka bashi kuɗin haya kullum 500.
Duk shekara ya bashi 500,000.
Wannan kuɗin haya daban. Amma wancan 10,000 zai dawo da shi a ba masa gidansa.
Eh.
Wannan 500 biyar zai ki barwa shi ne ya da.
A'a, wato miliyan 10 ya karɓa daga wajensa, ya miƙa masa gida, ya ba shi takaddun gida. Bai fita daga gida ba, ko kuma ya fita ma daga gidan, sai ya ce amma zo mu rubuta agreement na haya, na karɓi hayar wannan gida cewa duk shekara zan rinka biyan 500,000.
Sawa'un ne shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5. Amma duk lokacin da na samu, duk lokacin da na zo maka da miliyan 10, za ka dawo min da gida. Kuma kai ma in ka tashi sayar da shi, ba za ka sayar ma da wani ba, ni za ka sayar ma. Cewa duk lokacin da kake so ka sayar, wannan gidan na saye shi a kuɗin da na sayar maka miliyan 10. Eh? Na? Na? A ba mu zo ga hukunci ba. So muke mu fahimci matsalar tukuna. An fahimta? To ko a ganin ku ya halatta ko bai halatta ba? Eh? Na'am? Saboda togaciya. Na'am? Eh? A Hassan, akwai sura, wannan shine abin da Suhunun ya faɗa. Yace wannan salafun jarra naf'an, kamar bashi ya karɓa. Ya karɓi miliyan 10, zai dawo da miliyan 10. Kuɗin haya da yake biya shine amfanin da wanda ya bashi wannan miliyan 10 yake samu. Saboda haka bashi ne da ya janyo masa da amfani. Ko ba haka ba? Saboda haka sai suka haramta shi. Suka ce salafun jarra naf'an. Kuma wayo ne, dabara ce ta a ci riba. Sharaɗi ne wanda a zahirinsa za ka ga kamar babu komai a ciki. Amma dukkan sharaɗi da zai kai ya zuwa ga abin da aka haramta to ɓatacce ne. Ɓatacce ne, sai a ɓata cinikin, za a ɓata cinikin ko za a ɓata sharaɗin ko dubin. Sai a ɓata sharaɗin. In ya so ya ci gaba da zama a gidan, ya rinka biyan kuɗin haya, shi kuma mai siye wannan sharaɗi da aka yi babu shi. In ya tashi sai duk lokacin da ya ga dama ya sayar da gida, ya riga ya sayar da gida, ya zama ɗan haya, babu zancen yana da haƙƙin gida ya dawo wajensa. Duk wani sharaɗi da ya sanya ya ɓaci, ko ba haka ba? To sai a halatta asalin cinikin, a halatta cinikin, a ɓata sharaɗin. Wannan wajen waɗanda suke halatta wato a ciniki su ɓata sharaɗi kenan, a bisa hadisin Barira. Hadisin Barira, kaga hadisin Barira an yi ciniki aka sanya sharaɗi wanda yake shari'a bata yadda da shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta saye ta, sannan kuma ta sharɗanta cewa wala'in nata ne ba nasu ba. Wannan sharaɗi da suka sa ba za a karɓe shi ba. Kaga ya tabbatar da wannan cinikin amma ya ɓata sharaɗin. An fahimta? Eh.
A wannan kenan malam in ya tashi siyarwa ba zai siyar masa ba.
In ya ba lalle ma ya ce zai sayar ba, ya ce shi babu zancen ai wannan sharaɗi da ka sanya ɓatacce ne, ba ni da niyyar sayarwa, ba ni da niyyar sayar da gida. In kuma har kana so ka sayar gida, in har kana so ka sayi gida, sai yadda na ga dama zan sayar maka. Zai sa farashin sa yadda ya so.
Amma malam, idan shi wanda ya mallaki gidan ne ya cewa wanda ya siyarwa, wanda ya siyar mai cewa gidan nan in ka samu kuɗi, kuɗin ka dawo min da shi zuwa lokaci kaza. Bacin shi ya nemi ya ba shi haya, sai ce to lokaci kaza in ka samu kuɗin ka dawo min zan ba ka gida, ba wannan kuɗin ba.
To za mu zo kan mas'alar idan kai, wato idan aka yi wannan inda sharaɗi aka yi ko da haɗin baki, suka ce ina buƙatar kuɗi, ga yadda za mu shirya, sai suka shirya yadda ciniki, yadda al'amarin zai kasance a bisa wannan tsarin. To wannan shine aka ɓata. Amma idan alal misali suka ƙulla cinikin, shi wanda ya sai gida ya san cewar buƙata ce ta sa wannan bawan Allah, buƙata ce ta sa shi ya sayar da gidan nan, kuma gidan zamansa ne. Bayan sun ƙulla ciniki sai ya ce masa, kaga zan kyautata maka, duk lokacin da ka samu wannan kuɗi miliyan 10 nan, duk lokacin da ka same ta ka dawo min da ita, zan mayar maka da gidanka. Ta ɗau'i ya yi. To wannan ya halatta?
Eh, ya halatta saboda babu sharaɗi, kuma babu muwata'a, ba haɗin baki, ko babu al'ada. Sai idan babu al'ada, idan al'adar wajen ana yi cewa dama haka, wato abin nan, masu kuɗi masu bayar da bashi haka suke yi, cewa masu bayar da bashi dama sun saba haka suke yi, ba za su fito ƙiri-ƙiri su ci riba ba, sai su fito da dabara irin wannan. To in ya zama to al'adar gari ne, to al'ada kamar sharaɗi ne. Idan babu al'ada, ba sharaɗi, ba haɗin baki, sai kawai bayan an riga an gama ƙulla ciniki aka yi taɗawu'i, aka yi niyyar yin alheri daga wajen shi wanda ya saya, to wannan ya halatta. Wannan ya halatta. Sai kaɗai inda bai halatta ba, kamar inda ɗaya daga cikin almajiran Maliku ya faɗa, al-Asbagh, a Asbagh ya ce sai a cikin cinikin kuyanga. Sai a cikin cinikin kuyanga. Domin yayin da ya gama cinikin, an gama ciniki ko, sai ya ce masa duk lokacin da ka samu kuɗinta ka dawo da shi, ka dawo min da ita, taka ce. Wannan ba a ƙayyade masa mallakarsa ba? Eh, ba sharaɗi ba ne. Wannan ba sharaɗi ba ne. Tunda ai sharaɗi shine wanda yake an haɗa shi tare da ciniki, cinikin ba zai ba sai da sharaɗin. Wannan taɗawu'i ne ya masa, tabarru'i ya yi. To amma ya saboda gudun cewar mulkinsa ba lalle wannan zai iya zamantowa bai zamanto yana da mai cikakken mulki ga wannan kuyanga ba, sai ce ba za a yi wannan ciniki ba, sai dai idan an yi cinikin da kuyangar da sharaɗin kan cewar ba zai sanya ta taimasa, ba zai mu'amala aure da ita ba, sai dai mu'amala hidima kawai. A bisa tafsiri na biyu na maganar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To wannan nau'i na ciniki, ana waɗansu suna ɓata cinikin, suna cewar cinikin da ake yi na sukuk wato a nau'i ne na bai'ul wafa, don saboda a wato su mutane da suka tattara kuɗinsu suke so su sai hannun jari, su samu jari, su sanya jari akan mu'amala da za ta kawo musu riba ta hanyar sukuk, suna mallakar kadara ne. Sannan suka mallaki kadarar nan, sai su bayar da ita haya ga gwamnati. Gwamnati ta su sharɗanta ma gwamnati cewar idan gwamnati ta gama hayar wannan kadara, ko asibiti ko makaranta ko hanya, cikin shekara 7 ko 5 ko yadda dai ake so a juya hannun jarin, to za ta sayi wannan gida ko wannan kadara da kuɗin da suka gina kadarar da ita. To sai ake cewa wannan nau'i ne na bai'ul wafa, saboda gwamnati tana yin alkawari, su ma kuma suna alkawarin za su sayar, gwamnati kuma tana alkawarin za ta saya. To amma wannan ya sha bambanci da bai'ul wafa, tunda shi a wato ba abu ne wanda ya fita daga hannunsu ba ya dawo, ba gwamnati ce ta sayar musu da hanya ba sannan ta dawo kuma ta karɓe ta haya, tana biyan kuɗin haya, daga baya kuma ta zo ta saye ta. Duk da sau da yawa waɗansu suna yi bisa wannan tsarin, sai kamar gwamnati tana so ta samu kuɗi ta hanyar masu wato sayan hannun jari bisa tsarin shari'a wanda ba sa son riba, to sai ta ce ga asibiti, asibitin gwamnati ne, sai ta sayar da shi ga masu sayan hannun jari. Masu sayan hannun jari sai su kafa kamfani wanda aikinsa kawai ya riƙe dukiyarsu bisa amana. Wannan kamfani sai ya karɓi kuɗaɗen masu sayan hannun jari, su ne masu sukuk. Da wannan kuɗin da ya karɓa sai ya ba ma gwamnati, sai ya biya gwamnati kuɗin asibiti, kamar asibitin Nasarawa, sai ya biya gwamnatin Kano kuɗin asibitin Nasarawa. Sannan sai gwamnatin Kano Ta karɓi hayar asibitin Nasarawa daga wajen wannan kamfani. Duk shekara za ta rinka biyan kuɗin haya. Kuɗin hayan da take biya ga kamfani, kamfani sai ya raba ma waɗanda suka sai hannun jari, kowa a bashi kasonsa. Mai kashi 1 cikin 100 a bashi kashi 1 cikin 100, mai kashi 5 cikin 100 kashi 5 cikin 100, wa haka. Sannan za su yarjejeniya sun ba ma gwamnati haya har tsawon shekara 7 alal misali, ko shekara 5. To sai kuma a yi a alkawari, gwamnati ta yi alkawari cewa a ƙarshen shekara 5 za mu sai wannan gida, za mu dawo mu sai asibiti daga wajen ku a kuɗin da muka sayar muku da shi. To wannan ta dace da surar bai'ul suniya ko ba bai'ul suniya ba ce? Eh? Ta ya ta dace? Ai ba sharaɗi ba ne, alkawari suke, ba sharaɗi suke ba. Kuma cinikin ba a rataya shi da wannan alkawari ba, ciniki ne aka yi, cinikin daban, hayar akadin da aka yi na haya daban, ba a haɗa haya a cikin cinikin ba. Akwai yarjejeniyar ciniki da kontragi ta ciniki, sannan aka yi wata kontragi daban ta haya, ba ta da alaƙa da hayar da ciniki, wani contract ne daban. Sannan bayan an yi wannan contract na haya, sannan su masu sayan asibiti, su kamfani da ya sayi asibiti daga hannun gwamnati, ya yi alkawarin sayarwa, ya yi alkawari cewa zai sayar da shi bayan cikin shekara 5, zai sayar da shi ga gwamnati a wannan farashin da suka faɗa. Gwamnati ita ma ta yi alkawari cewa yayin da duk a su kamfani ya ce zai sayar, ko yayin da wani abu ya faru wanda ba za gwamnati ba za ta iya ci gaba da biyan kuɗin haya ba, to za ta sai wannan asibiti daga hannun kamfani. Kaga ai ba shi da alaƙa da yarjejeniya, ba shi da alaƙa da cinikin, ba shi da alaƙa da haya. Saboda haka wannan ne yawanci fatawar da da yawa daga cikin waɗanda suke wanda wato ake sukuk a duniya ta musulmi ake yi, musamman a ƙasashe wanda suka haɓaka abin kamar irin su Malaysia. Saboda ba wai kawai a yi amfani da sukuk ɗin domin a gina sababbin kadarori ba, tunda wannan ba gina kadara za a yi ba. Gwamnati tana buƙatar kuɗi, tana buƙatar kuɗi. To maimakon yadda take yi ta sayar da takardu a kasuwar Shinko, cewa duk wanda ya sayi wannan takarda, treasury bill alal misali, ya ba ma gwamnati bashi, gwamnati za ta rinka biyansa kuɗin ruwa duk shekara kaza. Sannan a ƙarshen shekarun da aka yi na rayuwar wannan treasury bill, wannan takarda, za a sa mata shekaru 3 ko 4 ko 5 ko 1 ko watanni ma. A ƙarshen shekara a dawo maka da asalin kuɗinka, sannan abin da aka rinka baka a tsakankani wannan ribarka ce, interest ɗinka ce. To kaga wannan mu'amala ce ta riba wanda musulmi masu kuɗi suke gudunta. Haka zalika bankunan musulunci da suka tara kuɗaɗen mutane suke gudunta, ba za su iya yi ba. To shi yasa maimakon wannan, kuma gwamnati tana da buƙatar kuɗi, in tana so ta samu kuɗi daga wajen waɗanda su ba sa son su karɓi riba kuma suna da kuɗin, ita gwamnati ai duk wanda zai bata kuɗi yayin da take buƙata tana son ta yi mu'amala da shi. Ba za ta ce kai ƙyale waɗannan musulmi, su sun ce ba sa son su ci riba, su je da kuɗinsu. Ai suna da buƙatar kuɗi daga wajen kowa, kowa ya yake. To maimakon to sai su ce yanda za su samu wannan kuɗin, maimakon su karɓi bashi da za su biya su interest a treasury bill, sai su yi irin waɗannan ijara sukuk ake ce musu, sukukul ijara. Wato su duba su ga abin da suka mallaka na kadara, Su sayar da ita ga su waɗanda za su ba ma gwamnati wannan kuɗin, ya zamanto sun mallake ta, sannan gwamnati ta dawo ta karɓi hayar wannan kadar. Ba za a ga wani bambanci ba, asibitin Nasarawa asibitin Nasarawa ne, sai dai kawai a takardu yanzu ya fita daga hannun gwamnati. Ga masu wanda suka ba ma gwamnati kuɗi su suka mallaki asibitin Nasarawa. Amma gwamnati ta tabbatar cewar daga ƙarshe wannan abin zai dawo hannunta, saboda sun yi alkawari kan cewa bayan shekara 5 za su sayar ma da gwamnati wannan asibiti. Kuma dama ai ba su da ikon ma su sayar ma da wani, tunda a cikin ƙasar suke, a cikin ƙasa suke. Duk abin da gwamnati zamanto mallakar gwamnati ne, ai ba za su iya zuwa su ce za su sayar ma da, za su sayar ma alal misali da za su sayar ma Congo. Na? Ahsant, barakallahu fi. Shi yasa waɗansu mutane suka ce irin wannan surar ciniki ne ko jingina ce? Ciniki ne ko jingina ce? Na? Ya zama to jingina bai halatta ba. Kuma jingina ai ana yin ta ne akan bashi. Su alƙawarinsu da gwamnati ba bashi ba ne. To waɗansu suna cewa ai abin duba ba lafazi ba, haƙiƙa. To amma ko a haƙiƙarsa za a ce wannan jingina ce? Na farko dai idan jingina ce, duk abin da ka bayar, a ɗauka gwamnati ta bayar da asibitinta, ta karɓi bashi ne daga wajen mutane. Asibiti da ta bayar da ta ce ta sayar, ba sayarwa ta yi ba, jingina ta bayar. To ita jingina yayin da ta koma hannun wanda ya bayar da ita jingina, tana nan ko ta ɓaci? Na? Ta ɓaci. Saboda Allah cewa ya farihanun maqbuda, dole in ka bayar da jingina, kai wanda ka karɓi bashi ba za ka koma kai amfani da wannan ba. Kana komawa kai amfani da jingina, wannan jinginar ta ɓaci. Idan ka ba da gidanka jingina, ba zai halatta ka ci gaba da zama a gidan ba. Ko ka ba da motar ka jingina, ba zai halatta ka ci gaba da hawa motar ba. Shi ma ba zai amfani da shi ba, dan in yi amfani da shi ya zama to salafin jarra na fa'al, ya zama to yayi bashi ya amfana da shi, sai dai a ajiye ta. Sai dai idan abin hawa ne ko abin sha, kamar yadda Abdullahi bin Imam Ahmad ya tafi a kai bisa hadisin azharu yurkabu bi nafaqatihi والضرع يحلب بنفقته وعلى الذي يحمل وعلى الذي يركب أو يحلب النفقة. Wato idan ka bayar da dokinka jingina ga mutum, kaga zai yi wahala ya zamanto cewa shi ya karɓe shi ya ɗaure shi a ƙofar gidansa, kai shi zai rinka bashi, shi zai rinka zuwa yana bashi abinci, dan bashi abinci ba zai hau kanka ba, kai jingina ce kana riƙe da shi, kuma haƙƙin jingina a baka ka riƙe. Sai dai ya rinka zuwa yana bashi abinci, yana bashi harawa, yana bashi ruwa da ciyawa da sauransu, kai kuma kawai kana nan kana kallon sa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jinginar abin hawa za a iya, mai shi zai iya ci gaba da hawansa, amma shi ɗin da yake hawansa zai rinka ciyarwa. Afwan, shi mai jingina, shi wanda aka bashi, kamar wanda ya bayar da kuɗi, almurtahin, in ya karɓi wannan dokin sai ya rinka hawa, amma shi zai rinka ciyar da shi, shi zai rinka shayar da shi. To kaga a nan wajen bai zamanto salafin jarra naf'an 100% ba, tunda amfanin da yake da shi to a maimakon ciyar da shi ne da yake. To kuma a cikin wannan akwai sauƙi, akwai sauƙi gare shi cewa haka kawai kullun gidansa za a rinka keta alfarma gidansa, za a kawo abinci. Shi kuma wanda ya bayar da jingina an sauƙaƙa masa, maimakon kullum sai ya je ya kai masa abinci, sai aka mayar da abin hannun wanda ya karɓi jingina. Haka zalika idan saniya ce aka bayar jingina, ita ma maimakon mai saniya ya rinka zuwa yana ciyar da ita yana kuma tatsar madararsa, sai aka ce wanda aka ba mu jingina zai iya rinka tatsar nonon, zai iya tatsar madarar, amma kuma ya ciyar da ita ya shayar da ita. To wannan hadisi ne ya tabbatar da shi, ya fita ya saba ka'idar jingina. Sauran malamai ba su yadda da wannan ba sai Imamu Ahmad. In gona ce Gona a banda noma. Noma ba zai yiwu ba. Noma daga ta koma noma, idan ya yi amfani da ita ya zamanto salafun jarra nafa'an. In yi amfani da ita, sai dai wato kana cewa kamar wato ya karɓi gonar, sai kuma ya rinka biyan mai gonar haya, kuɗin haya. Ai ba haka suke ba, ba haka suke ba. In ya karɓi jinginar kawai zai rinka amfani da gonar ne. Wannan riba ce, salafun jarra naf'an. Zai noma ta, zai noma gonar ko? To wannan noma gonar da ya yi ya zamanto salafun jarra naf'an, ya ci haram, ya ba da riba, ya ci riba, saboda ya yi amfani da gonar ba tare da ya biya komai ba, ba tare da ya biya komai ba. In za mu iya kiyasi sai mu ce sai dai ya noma gonar amma ya rinka biyan mai gonar kuɗin haya, wanda yake kuma ba su yadda su ba. Ka ba shi bashin kuɗi, sannan kuma ka rinka biyan sa kuɗin haya. Na'am, sai masa rage. Ai saboda wannan ɗin ne, saboda ba zai zamanto cewar yayi bisa adalci ba, tunda yana ganin cewa shine ya bashi, shi kuma yana da buƙata. Ko nawa ya ce zai biya haya, sai ce karɓi, sai ce ya yarda tunda ya samu kuɗi. To shi ma salafun jarra nafa. Na'am barista. Na'am. Eh, amma fa ban ce wannan kiyasin sahihi ba ne, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya togace kawai abu biyu, abin hawa da abin tatsan nono. Amma al'aqar, wato kadara, fili, gona ko gida da sauransu, a'a, banda wannan.
Dama abin da aka shi ne sukan ce takin da yake zubawa a gona da hutar da yake kula da su masu amfana na masani. Shi ma mai gona zai amfana irin wannan.
To ai abin da ya sa haka ba zai yiwu ba, shari'a ta a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam naha an salafin wa bai', ya hana bashi da ciniki, ko ba haka ba? Sai ya zamanto contract biyu akai. Ga contract ɗin bashi, ya bashi bashin miliyan 10, kuma ya ɗauki hayar gonarsa a kan ga abin da zai rinka bashi. Wannan hayar da ya yi ba ciniki ba ne, an hana su tare. Saboda haka ko da shi wanda ya karɓi bashi gonar ya bayar jingina, sai ce to da ka bayar jingina ba zan ƙyale ta haka ba, mu shiga cikin yarjejeniyar haya. Don suka shiga cikin yarjejeniyar haya, an haɗa mu'amala biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, salafun wa bai, bashi da ciniki. Domin yayin da ya karɓi haya sai ya hararo cewar ai ya bashi aron kuɗi, saboda haka dole ya samu fa'ida akan wannan kuɗin da ya bashi. Saboda haka idan a kasuwa ana bayar da haya ta wani gona irin wannan akan 100,000, wataƙila shi zai karɓe ta a 50,000. Sai dai idan ya bayar da ujratul mithl. To in ya bayar da ujratul mithl babu wannan tuhumar a kansa, sai dai aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, wanda yake shi kansa ya isa haramci. Na'am, mu karanta babin da ya biyo. A haba, ba zai. Na'am,
باب النهي عن
minti nawa muke? Eh, 53. Yawa, to ai ma samu biyu din.
باب النهي عن يضع الرجل وليدة ولها
Babin hanin mutum ya wato ya taki kuyanga alhali tana da miji. Mutum ya sai kuyanga amma tana da miji, to idan ya sai kuyanga tana da miji, to an hana shi mu'amala aure da ita. Na'am.
قال حدثني يحيى
Yahaya ya zanta min hadisi daga Malik, daga Ibn Shihab, cewa Abdullahi bin Amir
عن مالك أن عبد الله بن عامر أهدى لعثمان بن عفان
ya na'am, ya ba ma Uthman bin Affan kyautar wata kuyanga
ولها زوج
alhali tana da miji.
ابتاعها بالبصرة.
Ya sayo ta a garin Basra.
فقال عثمان: لا أقرأ
Sai Usman ya ce, Ba zan kusance ta da mu'amalar aure ba har sai mijinta ya rabu da ita.
فأرضى ابن عامر زوجها ففارقها.
To sai shi Ibn Amir ya yarda da mijin nata, sai ya rabu da ita, wato ya masa abin da zai yarda da shi, ya ce to kai ina ga abin da na yi, to sai ya sake ta. To sai Sayyidina Usman sai ya kusance ta, saboda musulunci bai yarda a haɗa ruwa biyu a cikin mahaifar mace ba, bai yadda ba a cikin musulunci, saboda ikhtilatul ansab, saboda cakuɗuwar nasaba. Nasaba ana tsare ta, ana tsare nasaba. Shi yasa ko da mace aka yi mata fyaɗe, ya zamanto ta ɗauki ciki daga wannan fyaɗen, mijinta ya rabu da ita, mijinta bai sadu da ita ba, ya yi tafiya, sai ya dawo aka yi mata fyaɗe, ya zo ya same ta da ciki, to bai halatta ya sadu da ita ba har sai ta haihu. Ba zai sadu da ita ba har sai ta haihu, domin in ya sadu da ita zai shayar da ciki da ba nasa ba daga cikin abin da yake na jikinsa. To shari'a ta hana wannan. Haka zalika idan mutum ya sayi baiwa wadda take da miji, ya halatta ma kansa mu'amala da ita, gashi kuma tana da miji, wato ya sadu da ita, mijin ma ya sadu da ita, wannan kazanta ne da musulunci bai san shi ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik, daga Ibn Shihab,
عن أبي سلمة بن عبد
daga Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf,
أن عبد الرحمن بن عوف
cewa Abdurrahman bin Auf ya sai wata kuyanga, sai ya same ta tana da miji, sai ya mayar da cinikin.
ابتاع وليدة ووجدها ذات زوج فردها.
Wanda ya nuna cewar idan kuyanga aka sayar da ita sai ya bayyana cewa ai tana da miji, wannan aibi ne da yake ba da damar a warware ciniki. Kun san shi cinikin aka kulla shi aqdul lazim, ba a warware shi sai da akwai dalili na shari'a. Daga cikin abin da yake sanya a warware ciniki bayyana aibi. To ita kuyanga daga cikin aibinta ta tabbata cewa tana da miji. Haka zalika bawa ma idan aka aure shi sai ya tabbata mai aure ne, shi ma wannan aibi ne, saboda zai shagaltu da zai ce kullum shi a gidansa zai je ya kwana, kai kuma kana so ya zauna ya maka hidima arba'a wa 20 sa'a, 24 hours kake son sa. To shi kuma dole zai ce zai tafi wajen matarsa. Saboda haka yayin da yayi haka, yayin da aka sayar maka da shi ba a gaya maka cewa yana da aure ba, sai ya bayyana cewa yana da aure, to wannan zai baka zaɓi kan a warware ciniki. Sai a warware ciniki kamar yadda bawa a dawo maka da kuɗinka. To haka nan ma aka yi da Abdurrahman bin Auf. An ce ita kuyangar da ya saya ta Asim ibn Adi ce, kamar yadda Sufyan ibn Uyayna ya ruwaito. To wannan yana daga dama mun riga mun yi maganar a cikin wancan babun, shine babul aibi fir raqiqi, ko babun aibi da yake tabbata a cikin bayi. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.